Inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunanul Mujtaba, littafin da wani mashahurin malami daga cikin magabatanmu ya rubuta, waton Imamun Nasa'i. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin wannan karatun. A satin da ya gabata, mun kammala hadisi na 14. Da yarda Allah yau za mu tashi hadisi na 15, wanda malam ya tunƙama babi mai zaman kanshi. Malam yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. باب إحفاء الشارب وإعفاء اللحى. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى هو بن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى.
Masha Allah. Malam ya ce babu ihfa'in sharib, wato babi wanda ke bayani akan cire gashin baki, wannan gashin da ke tsakanin hanci da bakin mutum. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da cire shi. Sa'an nan wa ifa'il liha, da ainihin rayar da gemu, a cika gemu, kada ka aske shi. Kun ga babin yana magana ne akan abin da mutanenmu ke yin akasin shi. Da yawan lokuta mukan bar gashin baki mu aske gemu, kwaikwayo da Yahudu, waɗanda a cikin sallar mu ko yaushe muke neman tsarin Allah daga gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lokacin da kake karanta Fatiha, ka ce, ya Allah ka shiryar da ni tafarkin mutanen da kai ni'ima a kansu, annabawa, manzanni, siddiƙai, shahidai da makamantansu. Su ko ga su sun aske gashin baki sun rayar da gemunsu. To sai ka ce wala gairil maghdubi alaihim wala dallin, ya Allah kada ka shiryar da ni zuwa ga tafarkin waɗanda ka doka fushi a kansu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara da Yahudu. Wala dallin, kuma ya Allah kada ka aza ni akan tafarkin ɓatacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan da Nasara. To sai gashi a lokacin da kake sallar, ka cire gashin ka na gemu, ka bar gashin baki ya cika matuƙar cika, kana da sura cikakkiya irin surar Bayahude. To amma kuma cikin sallah kana ya Allah ka tsare ni daga tafarkin Yahudu da kuma tafarkin Nasara. Kaga duk da a cikin sallar ka ƙarya kake yi, tunda abin da kake nema a shiryar da kai ka gudu gare shi, abin da kake tsoron afka ma kuma gashi shine kake aikatawa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu bi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin al'amuran rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ambaci isnadi wanda yake kunshe da mutum huɗu tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka wannan isnadi ne ali, wato isnadi wanda yake da ƙarancin mazaizai a cikin shi. Malam ya ce, akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id.
Malamina Ubaidullahi ɗan Sa'id ya ba mu hadisi. Wane ne Ubaidullahi bin Sa'id? Malamai suka ce shine Abu Muslim, Ubaidullahi bin Sa'id bin Muslim, wato Ubaidullahi ɗan Sa'id ɗan Muslim, ana mishi laƙabi da Alji'ofi. Wannan malamin babu shakka babban malami ne daga cikin manyan malaman musulunci, wanda malamai sun yi maganganu da yawa a kan shi. Babu shakka siƙa ne, cikakken siƙa. Babu ta wata fuska wadda malamai suka samu wadda ake iya ainihin a raunanar da shi. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa wannan malamin ya taka martaba ta siƙa, don haka hadisan shi ingantacci ne. Sa'an nan malam ya ci gaba da ambaton mazaizan da suke cikin isnadin, inda isnadin ya ainihin ko mu ce hadisin ya samu asali. Ƙala ya ce haddasana Yahaya huwa ibn Sa'idin. Yahaya ya ba mu hadisi. Wane ne Yahaya? Shine Yahaya ibn Sa'idin. Malamai suka ce Yahaya ibn Sa'id yana da yawa. Ba a rasa mutum kusan tara waɗanda ake kira Yahaya ibn Sa'id. Sunansu Yahaya ga baki ɗayansu, kuma sunan mahaifinsu Sa'id. To wanne ne daga cikinsu? Wanda babu shakka idan ka bi tarihi, ka bi littattafai na ainihin mazaizan masu ruwayar hadisi, za ka tabbatar da cewa wannan shine Yahaya ibn Sa'id al-Qattan, wato Yahaya ɗan Sa'id al-Qattan. Idan ka duba cikin al-Mawsu'at, za ka ga sunayen Yahaya ibn Sa'id masu yawa, wasu daga cikinsu majahulai, wasu daga cikinsu da'ifai, wasu daga cikinsu siƙoƙi, wanda wannan wani ɓangare ne na ilimin mustalahul hadis. Malaman hadisi ba su manta da irin wannan lamarin ba. Idan mutane suka zo su biyu ko kuma da yawa da suna ɗaya kuma sunan mahaifinsu ɗaya, al-muttafiqu wal muftariq, wannan shine abinda malaman hadisi suka kira shi, inda malamai daban-daban za su zo da suna ɗaya. To idan muka dubi tarihi, muka binciki isnadin ko muka binciki bayanin Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id, za mu tabbatar da cewa wannan Yahya ibn Sa'id wanda muke karatu hadisin shi shine Yahya bin Sa'id al-Qattan. Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Yahya ibn Sa'id al-Qattan shine amirul mu'minin fil hadis, al-hafiz, al-hujja, Yahya ibn Sa'id bin Qattan, wanda ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Hisham ibn Urwa, irin su Ata ibn Sa'ib, irin su Sulaiman al-A'mash, irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, irin su Shu'uba, irin su Sufyanu Sauri. Da ya gama shan ilimi sai ya koma ya buɗe tashi makarantar, inda wasu daga cikin malaman shi ma sai da suka dawo suka yi karatu ga hannun shi, kamar Sufyanu Sauri, babu shakka ya yi karatu ga hannun wannan babban malamin. Bugu da ƙari, Shu'uba ya yi karatu ga Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Kun ku ga yana cikin malaman Yahya ko? Amma kuma daga baya ya dawo ya karɓi hadisai ga hannun Yahya ibn Sa'id. Bugu da ƙari akwai irin su Abdurrahman bin Mahdi, akwai irin su Abubakar ibn Abi Shayba, akwai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad, akwai irin su Amr bin Ali da makamantansu, waɗanda babu shakka dukkaninsu manyan malamai ne.
Gabaki ɗaya malaman nan shida, Bukhari har zuwa Ibn Majah, babu shakka sun zo da hadisan Yahya ibn Sa'id al-Qattan, kuma malamai sun yaba da kirkin shi, sun yaba da hifzin shi, don shi ma aka sanya shi cikin jeren giyar mazaizan da ake kira da ainihin take na Alhafiz. Sa'annan gashi Amirul Mu'minin fil hadis, gashi kuma Alhujja, wanda babu shakka wannan yana tabbatar mana da cewa wannan malamin malami ne fika. Wanda Yahya ibn Ma'in, abokin Imamu Ahmad bin Hanbal, yake cewa bai taba ganin malami tamkar wannan malamin ba, wato Yahya ibn Sa'id ainihin al-Qattan. Bugu da ƙari, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ma ya faɗi haka, yace ma ra'aitu bi ainayya misla Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yace da idanuwa na ban taba ganin malami tamkar Yahya dan Sa'id al-Qattan ba. Bugu da ƙari, Ali ibn al-Madini shi ma ya faɗi irin wannan zancen, da dai sauran malamai waɗanda suka yaba ga ainihin wannan malamin. To shi kuma Yahya ibn Sa'id al-Qattan yace ya karɓi hadisin ne daga Ubaidullahi. Wane ne Ubaidullah? Malamai suka ce shine al-Imamu al-Hafiz Abu Usman Ubaidullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umara bin al-Khattab. Shine ainihin baban Usman, Ubaidullahi dan Umar dan Hafs dan Asim, shi kuma Asim dan Umar al-Khattab, Amirul Mu'minina, ɗaya daga cikin khalifofin nan huɗu shiryayyu masu shiryarwa, wato khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe jikan Al-Faruq ne ko? To shi ma wannan malamin malamai sun yabo mai yawa a kan shi, saboda irin martabar da ya taka ta gurin karatu, bi ma'ana ya gado kakan shi game da al'amarin da ya shafi ilimi da kuma aiki da ilimin. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Salim bin Abdullahi, irin su Alƙasim bin Muhammad, irin su Nafi Maula ibn Umara, irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Amr bin Shu'aib ibn Shihab az-Zuhri, Abdullahi ibn Dinar, Amr ibn Dinar, Abu Zinad da makamantansu. Ya kurbi hadisai masu ɗimbin yawa, wanda malamai suka ce aƙalla yana da hadisi 100,000 a cikin kanshi wanda ya haddace. Ya karantar da ɗalibai da yawa a lokacin da ya buɗe tashi makarantar. Daga cikin ɗaliban da suka yi karatu gare shi akwai Ma'amar bin Rashid, akwai Shu'uba, akwai Hammad ibn Salama, akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, akwai Sufyan ibn Uyayna, akwai Ibn Jurayj da makamantansu. To wannan malamin, wato Ubaidullahi bin Umar, ya karɓo wannan hadisin ne shi kuma daga wa? Daga malamin shi. Wane ne malamin shi? Kamar yadda muke gani a cikin isnadin, wane ne malamin shi? Babu shakka malamin shi shine Abdullahi bin Umar ko? Wato Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne? Nafi'u de koko? Yace akhbarani Nafi'un, Nafi ya bani hadisi, wanda mun yi bayani akan Nafi. Shi kuma an Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar, wanda mun yi bayani akan Abdullahi bin Umar, babu buƙatar a maimaita. Shi kuma anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce ahfu shawari, wato ku saisaye gashin baki, ku samu almakashi ko wani abu wanda ake amfani da shi domin a cire gashin baki, wanda a satin da ya gabata na ba da bayani akan Saɓanin da malamai suka yi cikin wannan aikin. Wasu sun ce za ka saisaye ne sama-sama, wasu kuma sun ce za ka cire shi ne gabaki ɗaya, ba za ka raga komi ba. Wanda babu shakka wannan mazhabar ko kuma wannan tafiyar ta cire shi gabaki ɗaya ita ce mafificiya. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa a'ful liha, sa'an nan ku rayar da gemunku, ku saki gemunku ya kasance mafi girman cika, kada ku aske komai daga gare shi. Duk da yake an samu ga Abdullahi bin Umar, marwaicin wannan hadisin, yana riƙa gemun shi, duk abin da ya zarce kamu ɗaya sai ya sanya abin aski ko kuma abin cirewa ya cire shi. To amma wannan ra'ayi ne na Abdullahi bin Umar kuro, ba wai shi ne sunna ba. Da fatar an fahimci wannan. Da yawan lokaci sahabi na ruwaito hadisi, amma kuma sai yayi wata fahimta wadda take saɓanin hadisin, yayi aiki da fahimtar shi, wanda babu a duniyar musulunci wanda ke cewa lalle sai ka aje hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauki fahimta ta wani daga cikin malaman musulunci. Misali ga al'amarin da ya shafi salatul musafir. Ummul mu'minina Aisha ta ruwaito hadisi cewa farko da aka farlanta sallah, an farlanta ta ne ga musulmi raka'a biyu biyu, wanda yake cikin halin tafiya ko halin zaman gida, a zahar biyu ce, la'asar raka'a biyu, magariba biyu, isha'i biyu, subahin biyu. Sai zan ba a bambanta tsakanin matafiyi da wanda yake zaune a gida ba. Daga baya sai aka cika ga waɗanda suke zaune a gida, su kuma waɗanda suke matafiya aka bar musu sallar su a haka. Sai fa sallar magariba ita kaɗai ce aka ƙara ma matafiyi raka'a ɗaya. Sai ya kasance mazauni gida zai yi subahim raka'a biyu, amma azahar, la'asar da isha'i zai yi su raka'a huɗu huɗu, magariba zai yi raka'a uku. Ummul mu'minin ita ta ba da wannan labarin, amma kuma sai ga ta tana ganin cewa idan kana hali na tafiya ka samu ka yi salatul musafir kuma ka samu ka cika sallarka. Alhali ga abin da ake iya fahimta cikin hadisinta, wanda duk ya ƙara ma salatul musafir yawa, tana raka'a biyu ya sallace ta a raka'a huɗu, to daidai yake da wanda a gida ya ƙara ma azhar raka'a biyu ta koma mishi shidda. Kun ga bai yi aiki da karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sai ga Ummul mu'minina ita da ta ruwaito hadisin kuma fahimtar ta ta saba ma ainihin zahirin abin da hadisin ke karantarwa. To a bisa wannan ne Abdullahi bin Umar shi ma yayi nashi ijtihadi cewa idan ka riƙa kamu ɗaya, abin da ya zarce kamun ɗaya ka samu ka aske. Wanda sauran malaman musulunci suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Abdullahi bin Umar rahama, ya ba shi ladar ayyukan da ya aikata a kan ijtihadi, in ya yi daidai in ma bai yi daidai ba, ya sanya shi cikin waɗanda aljanna ce rabonsu, duk da yake babu shakka yana cikin waɗanda ake ɗammaha na cewa ‘yan aljanna ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a bisa wannan malamai suka ce a aje wannan ra'ayin na Abdullahi, ka bar gemun ka iya yadda Allah ke son gemun ya kai. Ka cire gashin baki domin ka saba ma Yahudu. Haka ma sauran ɗabi'u na fitira, ɗabi'u na musulunci ka kiyaye su, ka tsare su, ka riƙa aikatawa. Har sai ya kasance ba ka zarce kwanaki 40 baka aikata waɗannan ayyukan na fitira ba, waɗanda sun haɗa hadda cirar aka yi fako, ɗabi'ar da yau musulmi suka wayi gari suka mayar da ita ƙawa. Musulmi ɗan musulmi ya aje fitira a gefe, sa suturan shi irin na arna ne.
Ga jikin suturar shi sunan arne ne. Idan ka dubi fuskar shi, ya aske gemun shi ga baki ɗaya ba tas kamar wata tasa. Sa'annan ga gashin bakin, idan zai sha ruwa ma gashin yakan shiga cikin ruwa ya jiƙa. Wanda babu shakka wannan ba siffa ce ta mutanen kirki ba, kuma ba siffa ce ta musulmi ba. Sa'an na aske gemun ma wasu malamai suna dubin shi kamar matsayin kwaikwayo da mace, suna ɗaukar shi kamar ka zama ɗan daudu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya fitar maka da wata sura wadda take bambanta ka da mata, kuma ya kore ka da cewa ka tsare wannan suran, ka cika ta domin ka samu kamala da cikar siffan musulunci, amma kuma ka ƙi ka yi. Wata rana wani malami yana ba da misali, ya ce, misalin gemu kamar ɗalibi ne wanda ke karatu a wata kwaleji ko kuma wata babban makaranta ta sakandare, wadda wannan makarantar tana da uniform, suturan da ake sawa. Mu ɗauka riga fara ce wando ja, to sai ya je ya sa riga blue wando green, ya shigo makaranta a matsayin shi na ɗalibi. Anya hukumar makaranta za ta amince mishi da haka? Domin ko bai sa uniform irin na makarantar ba. Ba mamaki wata makwabciyar makaranta gare su ne ya sa uniform ɗinsu. Ƙila akwai wata makaranta mai irin wannan uniform. Ya sanya kuma ya shigo cikin wannan makarantar mai riga fara da wando ja. Ya ce to haka ne, musulmi suna da uniform, suna da abin da ake gane su da shi. To sai ka cire na musuluncin, ka rayar da na Yahudu. A nan ka shigo cikin musulmi, amma da shiga irin ta Yahudu. Anya kuwa za ka kasance cikin musulmi na kirki? Anya kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai baka rahama a lokacin da yake zuba rahamar shiga musulmi? Sai ka auna. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin ciyo ba ne ga musulmi. Wallahi Yahudu ne a yau, cikin faɗan da suke yi da addinin musulunci, cikin shirin da suke ƙoƙarin ɗauka na ganin cewa sun rusa addinin musulunci, sun samar da abin da suke kira global government, cikin tsarin da suke kira New World Order. To cikin shi ne suka fito da wannan kisisina ta yin faɗa da duk wani abu da musulunci ya kwaɗaitar a aikata, da kuma kwaɗaitar da mutane ga duk abin da musulunci ya haramta. Musulunci ya ce mace ta rufe jikinta ko? Amma ga mace ta bayyanar da jikin nata, tana tafiya tsakankanin maza. Musulunci ya ja kunnan mataye da su daina fita yawo a kowane irin lokaci da kuma kowace irin shiga in ba fita ta lalura ba. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbatu ku zauna a cikin gidajenku. Malam Abdullahi a littafin Diya'ut Ta'wil ya ce, Imamu Malik ya ce, duk macen da ta kasance cikin shekara tana fita sau biyu to tana cikin masu tabarrujin jahiliya. To kuma fa mai fitan nan sau biyu fa ba fa fita irin ta matanmu na yau ba. Domin wallahi ba za ka bambanta ɗiyar arni da ɗiyar musulmi ba idan ka shiga jami'a. Ka shiga manyan kwalejoji, ka shiga kasuwa, sa'an nan ka samu babbar hanya inda mutane ke kai da komo, ka duba ka gan akwai bambanci tsakanin ɗiyan arna da ɗiyan musulmi. Babu shakka ‘yan uwa musulmi babu bambanci. Ba Yahude ya cire mu daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kan shi. Idan kuma ka ɗauki siffa ta gemu, wadda duk wanda zai siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya siffanta shi da gemu.
Haka ma sahabban shi za ka sifanta su da gemu, da musulmi waɗanda suka biyo bayan sahabbai har zuwa ƙarni wanda ainihin muke ciki, dukkan wani mutumin kirki za ka gan shi da gemu. To amma kuma sai gashi yanzu da yawa daga cikinmu za mu karkare gemu ya kasance babu ko da alamun shi. Wanda a haka idan za ka samu Ogochukwu babbar riga ya yi shiga irin ta Bahaushe ko? Wallahi za a iya tura shi gaba a ce akar maka Allah bismillah je ka ba da sallah. Kun ga da mun zauna da gemun mu da mun ga Ogochukwu babu gemi mun san ba namu ba ne ko? To amma sai ba mu yi haka ba. Domin me? Domin ba Yahudu ya nuna muna idan muka bar gemu za mu zan wasu ƙauyawa, za mu zan wasu bagidadawa, za mu zan wasu mutanen da. Ai ga sabon tsari ya zo mana da shi, kwalliya irin wadda za ta dace da mutanen wannan zamanin. Wallahi ba wani abu ne yake nema ba, ya raba mu da tafarkin Allah, ya kasance babu tsaron Ubangiji ko babu taimakon shi a tare da mu. Idan ba Yahuda ya tabbatar da haka, to za su yi muna tsinke tsinke ɗaya su halakar da mu. Domin sun san da cewa musulmin da ke riƙe da igiyar Allah wallahi ba a yi mishi. Dukkanin wani musulmi wanda ke riƙe da igiyar Allah, to babu wani mahaluki da yake iya tunkarar shi. Don haka sai sun shigo cikin musulmi a hankali a hankali, suna amfani da midiya, suna gudanar da abin da suke kira cold war, yaƙi na ruwan sanyi. Sai su raba zuciyarka da Allah, sa'an nan ne za su samu dama su jefa bababamansu da kuma dukkanin wani shari da suka san sun mallaka zuwa ga ainihin mutane. Domin kamar yadda na faɗa muku, wallahi duk wanda ya zauna ƙur'ani shine alƙiblan shi, abin da ya zo cikin ƙur'ani ko cikin sunnar annabi shi yake aikatawa dare da rana, to wallahi duk wanda ba musulmi ba zai riƙa tsoron shi. Amma duk wanda ya saki haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi da dabarar shi. Abinda ko ka faruwa yau, mu duba duk inda ka duba faɗin duniya, musulmi an mayar da su kamar ragunan layya. Su ne ake ta kashi, su ne ake ɗaurewa, su ne ake jefa ma miyagun kalmomi. Jarida idan ka buɗa an zagi musulunci, idan ka kunna labaru a zagi musulunci, idan ka zauna a gurin fira a soki musulunci. Haka ake ta addinin musulunci a kowane lokaci. Ku duba ƙasashen da ke fafutukar kare ‘yancin bil'adama, su ne yau kan gaba wajen hana mu musulmi su yi ayyukansu na musulunci. Ƙasa nawa ce hijabi yake haramun? An haramta ma mata su sa hijabi. Ƙasar Turkey, wadda a nan ne garin Harran yake, garin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a wannan ƙasar yanzu sanya hijabi ki shiga public places haramun ne. Kuma an san addinin musulunci ya ce a yi, amma suna faɗin akwai right of religion, ‘yanci na yin addini, to amma banda addinin musulunci. Amma musulmi gashi mun zura ido muna kallo, idan ka taso ka ce ba haka ba za a halakar da kai. Don me? Domin mun saki hanyar Allah. Da mun riƙa hanyar Allah, to da Allah ya gwada mun na izza gare shi take. Amma ya kai rayuwar da muke yi a yau, auren mace sama ga ɗaya a ƙasashe daban-daban haramun ne. A ƙasar Angola yanzu duk da gina masallaci haramun ne. An hana addinin musulunci kwata-kwata ma. To ina ƙungiyoyin human rights masu fafutukar kwato ‘yancin bil'adama, ina suke? Ga musulmi ana tauye musu ‘yancinsu, an hana musu auren mata biyu ko kuma uku ko huɗu, sannan an hana musu sanya hijabi. A wasu ƙasashen An hana su su fito publicly su yi wa'azi. Ana cewa is a public disturbance. Alhalin kasancewar mai tallar wata taliya ko mai tallar sigari zai iya kunna sauti ɗaɗaɗa ko ina ana ji, ana rawa, ana waƙa. Ba public disturbance ba ne. Mutum zai iya ɗaura speaker saman motar shi tana ta ana waƙan siyasa ko waƙan wani abu, ba public disturbance ba ne. Abinda ake kira public disturbance shine hayya ala sala, hayya ala fala. Yan uwa musulmi, ya aka yi wannan ƙasƙancin ya faɗo a kanmu? Wallahi babu shakka mun cimma wannan ƙasƙancin ne saboda mun watsar da addininmu. Da mun riƙe Allah, da Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu, domin ko Allah bai saba alƙawali. Musulmi da suke ƙasar Angola ba ‘yan adam ba ne, to ya aka yi aka hana musu ‘yancin yin addininsu? Bugu da ƙari ga harkan gado, ita ma an ce mace ta gadi daidai kason da namiji ke gado. Ga ƙasashe nan da dama sun ɗauki wannan, kuma ko da kai musulmi ne, ita musulma ce, ‘ya'yanka duka musulmi ne, kuka ce za ku yi hukunci da Ƙur'ani ku raba gadon bisa ga hukuncin Ƙur'ani, ba za a aminta ba. Lalle ne duk yanda kuka yi dole ne sai an raba gadon nan daidai wa daida. Gashi kuma a cikin Ƙur'ani. To ‘yan uwa musulmi, mu gyara. Wallahi wannan ƙasƙanci mu muka ja mu kanmu, kuma idan ba mu gyara ba, ba za mu gushe muna ganin abubuwan baƙin ciki da ɓacin rai a rayuwarmu ba. Sa'an nan kada mu yi zaton idan mun cimma Allah akwai wata riba, domin ku ba mu bi hanyar Allah ba. Ba Yahudi ya cire mu daga addininmu, ya sanya muna duk wani abu na addininmu a matsayin wani gidadanci, ƙauyanci, da kuma rashin wayewa da rashin sanin zamani. Ya ɗauko al'adun shi ya zubo muna, al'adun da ya san ƙasƙanci ne da wulaƙanci, al'adun da ya san cewa duk wanda ya mutu a kansu ba zai shiga aljanna ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma hadisi na 16.
باب الإبعاد عند إرادة الحاجة. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا أبو جعفر الخطمي عمير بن يزيد قال حدثنا الحارث بن فضيل وعمارة بن خزيمة بن ثابت عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله عنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخلاء، وكان إذا أراد الحاجة أبعد.
Masha Allah. A wannan isnadin Imamun Nasa'i ya ambaci mutum biyar tsakanin shi da Annabi sallallahu Alaihi wasallam, wanda yake babu shakka a mafi yawancin ruwayoyin shi yana ambaton mutum biyar ne tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farko ya ce, akhbarana Amr ibn Ali, malami na Amr dan Ali ya ba mu hadisi. Wannan ɗan Amr ɗan Ali babu shakka ya gabata a cikin hadisi na huɗu. Idan muka mai da dubi ga hadisi na huɗu, za mu ga cewa an ambace shi kuma mun yi bayani a kan shi. Shi kuma ƙala haddasana Yahya ibn Sa'id, ya ce Yahya ɗan Sa'id ya ba mu hadisi. Wannan Yahya ɗan Sa'id shi ma ya gabata a cikin karatunmu na can baya da kuma hadisi na farko da muka karanta a yau. Don haka babu buƙatar a sake wani bayani a kan shi. Shi Shi kuma ƙala yake haddasana Abu Ja'far al-Khatmi, malami na Abu Ja'far al-Khatmi ya ba mu hadisi. Sai ya fassara wane ne Abu Ja'far ɗin nan, domin Abu Ja'far ba suna ba ne, alkunya ce, baban Ja'far. To sai ya fassara da kanshi ya ce Umairu ibn Yazida, Umairu ɗan Yazid. Wannan Umairu ɗan Yazid, ‘yan uwa musulmi, malaman hadisi sun ce shine Abu Ja'far Umair bin Yazid bin Umair bin Habib al-Khatmi al-Madani, wato mutumin garin Madina ne. Malamai sun ce hadisan shi idan bai samu mutaba'a ba suna a matsayin hasan, idan ko ya samu ƙarfafawa daga wasu marwaita hadisan shi suna taka martabar hasan zuwa ga ainihin martaba ta sahih. Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah dukkaninsu sun fitar da hadisan wannan malamin. Sa'an nan wannan malamin ya samu mutaba'a ga ruwaitar wannan hadisin, don haka hadisin zai kasance hadisi sahihi. A wasu nuskohi sai su rubuta mishi hasanun sahihun. Da fatar an fahimci wannan. Domin samun cikakken bayani a kan shi, ka samu cikakkiyar tarjama, to ka duba littafin Tahzibul Kamal, juz'i na 2, dattijo na 1062. Bugu da ƙari da littafin Alkashif na Imamu Zahabi a ainihin juz'i na 2 shafi na 353, da littafin Tahzibu Tahzib juz'i na 8 shafi na 151, da littafin Aljarh wa Ta'dil juz'i na 6 dattijo na 2099, da Tarihul Kabir na Imamul Bukhari juz'i na 6 shafi na 541, da littafin As-Siqat dattijo na 1438. Idan ka duba waɗannan littattafan za ka tabbatar da abin da nake faɗi. Shi kuma wannan malamin ƙala ya ce haddasana al-Haris ibn Fudail. Ƙala haddasani ne ko haddasana? Haddasani al-Haris ibn Fudail. Haris ɗan Fudail ya bani hadisi. Sai ya ƙara ya ce wa Umara bin Khuzaima, da kuma Umara ɗan Khuzaima. Ba ana nufin wannan Alharis bin Fudail ya karɓa hadisin ga Umara bin Khuzaima ba. Abinda Imamun Nasa'i ke nufi, ya je makarantar Alharis bin Fudail ya karɓa hadisin, sa'an nan ya sake koma makarantar Umara bin Khuzaima ya karɓa hadisin. An fahimci wannan? Don haka Alharis bin Fudail a nan kamar ya samu mutaba'a ce ta Umara bin Khuzaima. Da fatar an fahimci wannan. To Alharis bin Fudail, malamai suka ce shine Abu Abdullahi Alharis ibn Fudail Al-Ansari Al-Khatmi, wato Haris ɗan Fudail mutumin garin Madina. Kun ga isnadin dai duka cikin garin Madina yake ta komowa ko? Da yawan hadisai Imamun Nasa'i ya karɓe su a garin Madina ko kuma na malaman garin Madina. Da fatar an fahimci wannan. Wannan malamin malamai sun ce siƙa ne, babu shakka hadisan shi ingantacci ne. Domin ƙarin tarjama gare shi sai ka duba littafin Tahzibul Kamal, juz'in farko shafi na 218, Tahzibut Tahzib juz'i na 2 shafi na 154, Al-Kashif juz'i na farko shafi na 196, Lisanul Mizan juz'i na 2 shafi na 156. Sai Umara bin Khuzaima, wanda malamai suka ce shine Abu Abdullahi Umara ibn Khuzaima bin Sabit Al-Ansari Al-Ausi Al-Madani, wanda shi ma yana cikin malaman Madina, kuma malamai kamar Al-Haris bin Fudail, sun tabbatar da cewa wannan bawan Allah marwaicin siƙa ne. Ka duba Tahzibul Kamal, juz'i na 2, shafi na dubu dattijo na 1000, da littafin Tahzibut Tahzib, juz'i na 7, shafi na 416, da littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 40 na 71, da littafin Alwafi bil Wafayat, juz'i na 22, shafi na 408. Za ka samu tarjama wannan malamin. Ko babu shakka malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne. Shi kuma ya karɓo, ko kuma in ce su kuma sun karɓo an Abdurrahman bin Abi Qurad, daga wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Abdurrahman bin Abi Qurad, wanda na san da yawa daga cikin mutane ba su san cewa shi sahabi ba ne, saboda sunan shi bai shahara ga bakunan mutane ba. Yana cikin mazaizan nan da hadisi ɗaya suka ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan hadisin Abdurrahman bin Abi Qurad bai da wani hadisi da ya ruwaito daga Annabi, kamar Abu Sufyan bin Harb, kun ga shi ma hadisi ɗaya ke gare shi. Akwai malamai masu hadisi biyu, akwai masu hadisi uku, akwai masu huɗu, har a kai ga wanda ya fi kowa yawan ruwayar hadisai shine Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To wannan malamin, wato Abdurrahman bin Abi Qurad, malamai sun tabbatar da cewa tabbas yana cikin a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka duba littafin Tahzibu Tahzib zaka tabbatar da wannan, juz'i na 6, shafi na 252, sa'an nan tarjama ko kuma in ce dattijo na 502. Sai littafin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, juz'i na 5, shafi na 244, da littafin Taqribut Tahzib, juz'i na farko, shafi na 40 na 495, daidai tarjama ta 1081, da littafin Aljarh wa Ta'dil a ainihin daidai tarjama ta 276. Babu shakka malamai sun tabbatar da cewa wannan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya cika dukkanin ka'idar da ake nema a tabbatar da cewa wane yana cikin sahabban Annabi. To kun ga gare shi, shi ba mu cewa fiƙa ne, saboda ka buɗe baki ka ce sahabin Annabi fiƙa ne, to kana daidai da mai buɗe baki ya ce rana na da haske. Kun ga abu ne wanda yake sananne kake son ka faɗi ko? Babu hikima cikin maganarka. Domin ko malaman hadisi sun tafi ga cewa dukkanin sahabban Annabi adilai ne, ana karɓar hadisinsu. Haka ma dukkanin sauran malaman sunna sun tafi akan haka. As-sahabatu kulluhum udulun indal muhaddisin, dukkanin su adilai ne. Dama kana neman kai bincike akan mutum ne domin ka gane shin hadisin shi ingantacce ne ko ba ingantacce ba, siƙa ne ko shi ba siƙa ba ne. Wannan shi yake sa ka yi binciken hadisin.